Istighfari yana zama sababin tsirar ɗan adam a duniya da lahira. Duk mutumin da ya riƙe istighfari zai tsira. Idan aka ce za ka tsira, komai hali na ƙaƙani kai, duk yanayi da mutum ya shiga, idan ya riƙe istighfari Allah maɗaukaki zai fi da shi. Wannan ya zo cikin bayanin Allah subhanahu wa ta'ala: wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ya ku muminai, ku tuba ga Allah gaba ɗayanku. Kaga babu wanda baya buƙatar tuba, kowa yana buƙatar ya tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka yafe mana. Allah ya ce me ya hana ku tuba ga Allah la'allakum turhamuna, akwai fatan za tuflihuna, akwai fatan za ku tsira. So tsira yana tare da mudawamatul istighfari, a dawwama ana neman gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Na shida da bakwai wannan sun zo ta bayanin Annabi Nuhu alaihi salam. Sai ka ga kowane annabi akwai fa'idar da yake bayanin ta game da istighfari. Annabi Salihu alaihi salam ya gaya mana fa'idar istighfari, ana samun rahamar Allah. Annabi Hudu alaihi salam ya gaya mana fa'idar istighfari, ana samun saukar ruwan sama. Annabi Nuhu alaihi salam ya tabbatar da ana samun albarkacin noma, sannan ana samun haihuwa ta dalilin istighfari. Wannan ya zo cikin suratu Nuhu: faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina. Kaga kenan mutum yana iya samun haihuwa ta dalilin istighfari. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Shi yasa yake musu faɗa a ƙarshe ce malakum la tarjuna lillahi wa qara. Me yasa ku ba ku da nutsuwa ga Allah? Ga abin da za ku yi mai sauƙi ku samu sauƙin rayuwa. Allah ka samu iya. Sai abu na takwas, duk wanda ya riƙe istighfari to zai gagari shaidan. To kaga wannan babban nasara ce. Shaidan yana fin ƙarfin mutum, amma idan ka riƙe istighfari to za ka fi ƙarfinsa. Wannan ya zo ta hadisin manzon Allah. Akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce inna shaytana qala, wato shaytan ya yi ma Allah alƙawari, ya ce wa izzatika, na rantse da buwayarka ya Allah, la abrahu ubuwi ibadaka ma damat arwahuhum, ba zan gushe ba ina ƙoƙarin halaka bayinka matuƙar rayukansu suna jikunansu, matuƙar akwai rai a jikin ɗan adam. To Iblis ya ce ba zan gushe ba ina ƙoƙari sai na halaka shi. Kaga kenan babu lokacin da kake tsira daga shaidan sai idan rai ya fita daga jikinka. Shaidan ya rantse da Allah, wa izzatika, ba zan gushe ba zan yi ta ƙoƙari in gana hallaka bayinka na batar da su matuƙar akwai rai a jikinsu. To sai shi kuma Allah Maɗaukaki ya ce wa izzati wa jalali wa irtifa'i makani, Allah ya ce ni kuma na rantse da buwayata da ɗaukaka na da ɗaukakan matsayina, la azalu aghfiru lahum, ba zan gushe ba ina gafarta ma bayina mastaghfaru ne in dai suna neman gafara na. To kaga shedan yana ƙoƙarin hallaka dan adam, kai kuma kana neman gafaran Allah, Allah yana gafarta maka. Sai zaman to ka gagari shedan. Duk wanda zai nemi gafaran Allah to ya gagari shedan. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 104. Abu na tara, duk mutumin da ke istighfari yana samun daɗin rayuwa. Ka san ba kowa ya samu daɗin rayuwa ta duniya ba. To babu wanda zai mori rayuwar duniya sai wanda ya riƙe istighfari. Duniya ka riƙe istighfari, kar ka ɗauka kuɗi shi ke sa a ji daɗi, ba shi ba ne. Da kuɗi da mulki da kasaita da duk wani abin da mutane ke tunani ba su suke sa a ji daɗin rayuwa ba. Da yawa za ka ga mutum yana da dukiyar amma a cikin ransa a cikin kunci yake. To idan kana son ka ji daɗin rayuwar duniya ka riƙe istighfari, in ji Allah.
Wannan ya zo a cikin Suratu Hudu aya ta 3: wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan. Ku nemi gafaran Allah, ku tuba ga Allah, shine Allah zai ba ku daɗi, za ku ji daɗi kyakkyawa na rayuwar duniya ila ajalin musamman, har zuwa mutuwarku. Ashe kaga daɗin a nan duniya ne, ba a lahira ba. Allah zai baka daɗin rayuwa gwargwadon zamanka a duniya har zuwa lokacin da zai karɓi ranka. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlahu. Wannan bai hana ainihin falalar da Allah ya rubuta zai baka ba, amma dai wannan wata gara basa ce, kyauta ce Allah zai maka. Idan ka riƙi istighfari, to za ka samu daɗin rayuwa. Wa in tawallaw fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir. Sannan na ƙarshe, fa'ida ta ƙarshe da take istighfari wanda malaman sunna suka tabbatar shine aqallun nasi auzaran. Idan kana son a lahira, idan aka dubi kowa, don mutum yana ɗaukan zunubinsa a kan shi, mutum zai tashi a lahira yana ɗauke da zunubinsa a kan shi. Idan kana so ka san waɗanda a lahira zunubin da ke kansu bayi da yawa, su ne masu neman gafaran Allah. Mutum zai tashi a lahira zunubin da yake kansa, don kowa zai yi dakon laifin da ya aikata, amma saboda istighfari da ka aikata sai zama abin da za ka tashi da shi na laifi ba shi da yawa. Akwai hadisin Abdullahi bin Busrin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin yake cewa tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kasira. Manzon Allah ya ce ma dalla ga wanda ya taras da istighfari mai yawa a takardan aikinsa. Wato yana da kyau a ce ka samu istighfari mai yawa a littafin aikinka. Wannan hadisin shi yasa malamai suka yi muhawara, shin a tsakanin zikirin Allah da istighfari wanne ya fi? Misali, ka zauna kana zikirin Allah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, da wanda ya zauna yana istighfari, wanne ya fi? Saboda ga hadisin manzon Allah, Annabi ya ce madalla ga wanda aka tashi a lahira da aka ba shi littafi sai ya taras da istighfari a ciki yafi yawa. Kaga abin da manzon Allah yake karantar da mu, wato ka fi yawaita istighfari akan zikiri. Shi yasa manzon Allah ya yaba mu mutumin da aka taras da istighfari a littafinsa yafi yawa. Wannan an samu muhawara saboda babu shakka zikirin Allah ya taras da falala mai yawa ta hadisai masu ɗimbin yawa ga ayoyin Alkur'ani. To amma ga hadisin manzon Allah da ke nuna cewa a taras da istighfari a littafin aikinka abu ne mai kyau. Kuma hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 393. Kaga in so samu ne, ya kamata a ce kana yawaita istighfari a rayuwarka. Har ma hadisin yana nuna mana inda hali wannan istighfarin ya fi yawa akan ma zikiri da kake yi. To daga cikin waɗanda suka yi wato magana akan wannan hadisi akwai Ibn al-Qayyim Jawziya a littafin zikirinsa Alwabilu Sayyib. Akwai littafin zikiri da ya rubuta, Alwabilu Sayyib, shafi na 124. Yace ya tambayi Ibn Taymiya saboda malamin sa ne Ibn al-Qayyim Jawziya. Yace ya tambayi Ibn Taymiya, to ga wannan hadisi da aka samu daga manzon Allah, Annabi ya ce madalla ga wanda aka taras da istighfari mai yawa a cikin littafinsa a ranar tashin kiyama. Yas'alu ba'dun nas ayyuma anfa'u lil abdi, wanne yafi amfani ga ɗan adam, at-tasbihu aw al-istighfar? Shin tasbihi ne ko kuma neman gafaran Allah ne? Wanne yafi fa'ida? Wanne yafi amfani? To sai Ibnu Taymiyya ya ba da amsa ta ilimi, ya ce ka lura da mutum, idan kana sawbu naqiyan, idan mutum kayansa yana da tsafta, tufafinka yana da tsafta, me kafi buƙata? Idan tufafinka yana da tsafta, abin da kafi buƙata albukhur wa ma'ul wardi anfa'u lahu. Kayanka da ka buɗe a daka, ka buɗe akwati, da ka buɗe akwati sai ka taras da tufafinka a wanke yake, suna da tsafta.
A wannan lokaci mai kafi buƙata? Abin da kafi buƙata shine turare, tunda dama kayan na wanke. Saboda haka sai a nemo turare, sai a yayyafa ma wannan tufafi. To tufafin ya ƙara armashi, saboda in ka saka za ka fito kuma kana kamshi. Sai Ibn Taymiyya ya ce to misalin mutumin da ayyukan alkhairinsa sun fi na sharri yawa kenan, wanda bai cika aikata zunubi ba. Mutumin da bai cika aikata zunubi ba, abin da ya fi dacewa gare shi shine tasbihi da takbiri da hailala, zikirin Allah, saboda dama can yana da tsafta, sai ya ƙara yawan lada. Sai malamin ya ce wa in kana da nasan, amma da ka buɗe a dakar ka sai ka ga tufafin yana da datti, shin za ka ɗebo turare ka zuba ma tufafin? Ya ce kaga an yi shirme. Fasabunu wal ma'u anfa'u lahu, kaga sabulu da ruwa su za su fi dacewa da wannan tufafi. To mutumin da ya zama ya kwana a zunubi ya wuni a zunubi, me ya fi dacewa gare shi, zikirin Allah ko istighfari? Kaga istighfari ne. So abu ne misalin sa a fili wanda ke nuna cewar kowannen su babu shakka yana da falala a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala.